Ayyuka?
Alhamdulillah, ya Abuja?
Wallahi ga ta kamar ito.
Da madalla, madalla. Gari Kano ya cika da surutu.
Baka lashe kenan kan naɗan muryar Gwamna Abdullahi Ganduje, inda idan za ku biyo mu a cikin wannan naɗan muryar da za mu kawo muku, za ku ji mu kan yadda wato Gwamna Abdullahi Ganduje yake caccakar wato Bola Ahmad Tinubu kan haɗuwarsa da Rabi'u Musa Kwankwaso, inda har aka jiyo shi yana wani shagube a kan Tinubu. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi.
Hello?
Hello?
Excellency.
Ya gajiya?
A gida, ayyuka?
Alhamdulillah, ya Abuja?
Wallahi ga ta kamar ito.
Da madalla, madalla. Gari Kano ya cika da surutu.
Ai kuma sai na gaya maka maganar nan, kace mun ba gaskiya bane ba zan ce. Na ce maka ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Kace wata magana ma an yi ta ai sai kai ta mamaki, ta ya za a yi kaza a yi kaza. Ce maka to shi kenan, na yi na ƙyale.
Eh to ai ko da ma na yarda, duk dai ka zuba abin da za mu yi wata uku da kai. Ko ba haka ba?
Eh, amma a lokacin aka iya magana da shi ai. You can call him, you can call him, talk to him.
To ce da shi ne. Ai ba abin da zan iya cewa. Dan ina ganin Kwankwaso is his alternative for us, ai ba damuwa.
Kai ga haka wannan ba za ta wannan kaf kai ka san ba za ta yi kawai dai.
Tun da dai ba mu da, dan ba mu da gwamnati.
Kuma saboda kai ai da za ka zo ran Alhamis dai ka ce go.
Kuma saboda shi ne ma muka rasa gwamnati ne.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. A dai magana kyauta ne da ka ko miki ka san ba kyauta maka ba. Kawai dai ka yi haƙuri sai ka zo.
Ai kamata ya yi in zai gan shi, kamata ya kuma ya kira mu. Ko ba gane ba. Ko symbolically.
Hakan ka dai haƙuri. Ka yi haƙuri. Allah ya kawo ka lafiya.
Kuma shi abubuwan nan fa na Allah ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Calculation da yake yi.
A very wrong calculations.
Duk wani calculation da yake ba a nan take ba.
Ai ba ban nawa ba a nan duk ba na gaya maka kowa zai ji tsoron hidimai. Kowa zai ji tsoron hidimai.
Kuma wannan mutumin nan ya suka yi da Jonathan. Jonathan fa aiki bai ba shi ya zo ba aiki ya nuna cewa kamar gwamnatin wasu corruption sauransu.
Gaskiya ne.
Kuma dan an hana shi corruption din ma fa.
Na eh.
Ba wai dan his clean ba ne.
Me ka magana clean, alaji? Ai maganar kyauta dai ba kyauta ba, amma dai kai haƙuri ka bari dai in ka zo. Mun fara maganar da da shi gaskiya, ya kira ni muna magana da shi, na ce mishi kafin ma magana da kai, nace to tsakani da Allah, Mr. President, ba kyauta ba. Shi mani what have I done again? Shi gashi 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 gashi. Ya fara mini explaining ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, SLS ne ya yi waye tsiro shagori waye kaza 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 kaza. Da ce to ya kira ka yi magana da kai? Ya ce bai ba. Ya ce mishi yana ganin waɗannan abubuwan sai anyway sai dai ka zo ka san magana waya yadda take. Allah ya kawo ka lafiya. Ba dai kai dai kai shiru yadda kai gwada maturity in ka don't say anything, kai shiru ka rabu da abin nan.
Labarin kuma da security suka bani, sai suna so a yi scuttling wannan shari'a.
Eh, duk akwai wannan game plan din, amma dai wannan ai kai ko kaga ai ba ikon shi bane ba. Ikon ka ne ko?
Tunda yake ina riƙe abin da yake mana rikon sa kai na kashi.
An sai da Allah ka bari ka nemo wannan magana, na ga ma ba magana waya ba su da kyau, ka dai bari gobe idan ka zo jibi. We'll sit down, Kamar yadda muke mu zauna mai waɗannan maganganu har za mu kira shi. Sorry da Allah. To, yawwa, sai mu zauna, in ta kama daga baya kuma sai mu kira shi.
Shi yaushe zai dawo ne?
Wallahi gaskiya ban sani ba. Ban sani ba wallahi. Dan ɗazun ma dai kusan kamar dai mun yi maganganu haka ba dai daɗi haka ni ma dai I show him my anger. Sai ka zo, Allah ya kawo ka lafiya, ba damuwa, a yi haƙuri da Allah.
To, ba damuwa, ba damuwa.
Sauraron naɗan muryar Abdullahi Umar Ganduje ta wayar tarho da suka yi da wani, shi dai yanzu Ganduje ya fahimci cewa ba shi da wato wani mamora a jam'iyyar APC, a domin haka kuwa yake waɗannan soki burutsu, domin kuwa ya tabbatar da cewa ba wani amfani da zai amfana wa Bola Ahmed Tinubu, domin kuwa ba shi da wata mulki ko kuma ba shi da wani madafun iko a ƙasa. Shi kuma Abdullahi Umar Ganduje ya yi wannan shaguban ne a kan wato Rabi'u Musa Kwankwaso, waɗanda yake da 'yan majalisu masu rinjaye waɗanda suka fito daga jihar Kano, sannan kuma yana da sanatoci guda biyu waɗanda duk a jam'iyyar NNPP aka zaɓe su. Domin kuwa shi yasa Bola Ahmed Tinubu dole ya nemi wato gudunmawar Rabi'u Musa Kwankwaso, domin idan har yana so ya samu wato wucewa nan gaba a zaɓen da za a gudanar shekaru 4 masu zuwa. Shi dai Ganduje yana waɗannan soki burutsu ne dai saboda ya san cewa ba lalle ne a dama da shi a jam'iyyar ta APC ba a mulkin da za a gudanar nan da shekaru 4 masu zuwa. Kai ma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section na wannan faifan na ɗan murya na Abdullahi Umar Ganduje da muka kawo maka da wannan dai mutumin, a inda ya watsa wato wannan faifan na ɗan muryar na Abdullahi Umar Ganduje. Ku dai ku biyo mu a kashi na biyu na wannan faifan na ɗan muryar, a inda za mu kawo muku ragowar tattaunawar Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano da wannan wanda ya saki wannan faifan na ɗan muryar. Kai ma za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shicin gizo ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode, bisalam.